Idan har ka san ka yi rijista na N-Power, yana da kyau ka tsaya ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin kar ka faɗa cikin wata matsala da take faruwa a wannan lokaci dangane da waɗanda suka cike N-Power. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel namu na Hikima TV. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyo a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, muna roƙon ka yi like akan wannan bidiyo domin bidiyon hakan zai taimaka mana bidiyon ya je ko'ina. Mun gode. To, dangane da abin da na faɗa a farko, wato idan har ka san ka yi rijista na N-Power, kamar dai yadda kuka sani, tsarin N-Power tsari ne da gwamnatin Najeriya ta tsara shi domin ba wa matasa ko kuma waɗanda suka yi karatu da ma waɗanda ba su yi karatu ba aiki na gwamnati, wanda a shekarun da suka gabata an gabatar da wannan tsari kuma an ba wa matasa masu yawa aiki wanda ake biyan su albashi 30,000 har tsawon wajen shekara 2. Daga baya aka yi N-Power batch A, aka yi batch B, to kuma yanzu aka zo aka yi batch C. To kowa dai ya riga da ya sani, wanda suka cike na wannan batch C ɗin an cike tun tuntuni, kuma har aka zo aka ba da damar da za a yi test, wato test, har kuma a cikin channel ɗin na yi bidiyon yadda ake test ɗin ma, wanda da dama mutane kuma sun yi, wasu kuma sun je an musu a wani wurin. To alhamdulillah, tun daga nan kuma ba a sami wata sanarwa da suka fidda ba wanda za a je mataki na gaba. To hakan ne ya ba wa 'yan 419 ko 'yan damfara dama, ko in ce wata dama a tsari na wannan N-Power, suka ƙirƙiro da wani dabara wanda suke bi suke damfarar mutane kuma suke yaudarar mutane a cikin shi wannan abu na N-Power. Kasancewar sun ga yanayin yadda mutane suka yi ruruwar cikewa fiye da waɗanda ma suka cike a shekarun da suka gabata. Hakan ne ya sa suka tsiro da wannan tsari, domin kuwa sun san in suka yi haka dole za su samu abin da suke nema. To ganin haka ne na ga ya kamata na yi bidiyo a kansa domin na ƙara wayar da kai a kan shi wannan abin da yake faruwa. Wannan abin da yake faruwa ba komai ba ne illa wani hanya da suka fitar da shi suke nuna daga shafin N-Power ne, wato za a je a yi exam. To yana da kyau dai ka tsaya ka kalli bidiyon har ƙarshe, duk da na san bidiyon zai iya yin tsayi. To tsarin da suka fidda shi ne a je a yi exam, kamar dai yadda wasu suka ɗauka da gaske ne. Sun haɗa shafi, sun buɗe shafi na ƙarya wanda yake kamanceceniya da shafi na N-Power na gaske. To waɗanda ba su sani ba kawai za su ji an ce ana ta exam na N-Power, duk wanda ya yi test ɗin nan, to yanzu kuma an bai damar da zai je ya yi exam ɗin nan. To kuma wannan ba daga shafi na N-Power ba ne, domin in daga nan ne za a samu sanarwar. To kuma abin da zai ƙara ba ku mamaki, su wannan shafin da suka buɗe na exam ɗin na 'yan damfarar, ko in ce 'yan 419 ɗin, wai har kuɗi ake biya, za ka biya ₦500 ne kafin ka yi exam ɗin da suka faɗa. To kun ga kenan idan kuma shafi ne na N-Power na shi na gasken, to ba su buƙaci kuɗinka ba, tunda kun ga ma asali ma aiki za su baka. To kuma na me za su karɓi 500 daga wajenka? To dai abin duk ba da gaske ba ne. Da haka bari in nuna muku link ɗin domin ku bambance. Yawwa, to wannan da kuke gani shine link ɗin. Wannan na farko za ku ga gashi nan na sa masa alamar cancel. To wannan shine na ƙaryar, wato wanda aka buɗe shi, wanda 'yan damfara suka buɗe shi suke zaluntar mutane. Sunan tsarin ko kuma sunan irin wannan abin da suke buɗewa, sunan shi web app. Wato suna buɗe web app ne. Shi kuma tsarin web app kamfanin Google ne suka samar da shi domin ka iya ƙirƙirar wani shafi ko feji wanda za ka yi wani abu, amma ba su yi don a yi zalunci ba. Shafi na N-Power na gaske shine wannan. Idan ba ku manta ba, adireshin N-Power wanda aka yi test to shine wannan. Sannan da adireshin N-Power kafin su yi redirect ɗinsa zuwa wannan, kamar yadda kuka ga wannan yake a rubuce, to shi ma haka yake, sai dai shi ba wannan web app ɗin. Sannan kuma N-Power nan dot ne, amma nan kun ga slash, ai wannan minus ɗin suka sa. Yanda yake haka, to sun yi amfani da wancan tsohon address na N-Power ne sai suka buɗe shi domin su yaudari mutane ta yadda za ka iya kasa bambance na gaskiyar. To wannan dai in dai kuka ga wannan, ku lura da kyau, za ku ga nan ba ɗigo ba ne, nan ba ɗigo ba ne, sannan nan ma ba ɗigo ba ne, haka nan ma ba ɗigo ba ne, kawai nan ne gu mai ɗigon. To kun ga shafi kuma Na gaske dole nan sai dai ka sa ɗigo, nan ma ka sa ɗigo, nan musamman ma nan .government.ng shi ma sai dai ka sa ɗigo. To amma kun ga nan ba ɗigo ba ne. So wannan kuma shine shafi na N-Power na gaske. Gashi nan kun ga .government.ng, kamar yadda na nuna muku, nan ba ɗigo ba ne, nan ba ɗigo ba ne. So kuma kun ga nan ɗigo ne, nan ɗigo ne. Da haka yanzu bari mu shiga cikin shafi na ƙaryan domin ku ga yadda yake. Sai a kula sosai da sosai. Tun wuri ma duk wanda ka ga ya turo ma irin wannan, to kar ma ka tsaya ka biya shi. Sannan za su iya tura wanda ya fi wannan ma ko wanda ya fi wannan rikitarwa ko mai rubutu da yawa a ciki. To in har ka shiga ka ga shafin ya yi kamanceceniya da wannan wanda zan shiga, to kada ma ka tsaya ka saurara ko ka tsaya ka bibiya, domin ba da gaske suke ba. Da haka yanzu bari mu shiga wannan na farkon domin ku gani. Misali yanzu kamar nan yadda kuka gani, gashi nan zan shige shi. To yanzu na shigo, saboda haka shafin zai buɗe. So bari in ɗan gyara shi, an samu matsala. Yawwa, to kun ga shafin ya buɗe. Kun ga dai address ɗin da nuna muku dai a da, kun ga gashi nan dai, wannan dai gashi nan. Wannan slash ɗin ce ban sa ba ɗazu, shi ya sa bai buɗe ba. Yanzu na sa ta, sannan kuma shafin kun ga dai gashi nan da idon ku, kun ga ya buɗe. Kuma kun ga wancan wanda nuna muku shine dai a nan ɗin. To kun ga yadda shafin yake, da ka shigo shi za ka gan shi kamar haka. Nan sun sa tambari irin na N-Power, nan sun yi rubutu wanda yake kamanceceniya da na N-Power. Sannan wannan rubutun da yake wucewa shi ma yana nuni kamar shafi na N-Power ne. Sannan nan wurin inda suka ce "All N-Power applicant can now take their examination." Nan sun ce wai kowane wanda ya san ya cike N-Power zai yi exam a nan wurin, zai yi jarabawarsa. Sannan kuma a nan kun ga suka yi amfani duk don su rikitar da mutane. Nan kun ga sun sa wani abu da ya danganci N-Power, nan suka sa "Applicant can log into", sai suka sa shafi na N-Power na gaske, wai za ka iya login na N-Power a nan. Kun ga wannan sun sa sunan shafi na N-Power na gaske domin a yi tunanin da gaske ne. Duk salon yaudara ne. To idan ka duba hakan ɗin shafin, za ka ga ba ma ingantaccen shafi ba ne. Sannan nan shine write exam, inda za a yi jarabawa yanda suka faɗa kenan. Nan kuma shine pay exam fee. Za ka biya kuɗin da suke buƙata na jarabawa. Misali bari mu gwada shiga wannan ɗin. Kun ga ga nan inda suka ce za ka biya ₦500 domin ka yi jarabawa. Domin biya ka danna nan. Idan ka gama biya kuma sai ka zo ka shiga nan. To misali yanzu idan ka shiga nan, za su ce ka sa email ɗinka. Idan ka sa email ɗinka, to in ka biya za ka ga ya wuce da kai misali shafi na gaban da za ka je ka yi abin da suka faɗa. To kun ga bai ma misali buɗe ba saboda ban biya ɗin ba. Nan kuma idan za ka biya ne kai tsaye, to sai ka danna nan wurin. Sai ka zo ka sa username ɗinka, first name ɗinka, last name ɗinka da email ɗinka. Sannan ka yi, in ka biya shikenan, sai ka zo ka yi jarabawa. To dai gaskiya wannan shafin a binciken da muka yi, shafin ba ingantacce ba ne, sannan kuma shafin ba na gaske ba ne. Saboda haka kada mutum ya kuskura ya zo ya amfani da wannan shafin domin ya zo zai yi jarabawa. Ba su ba da damar a yi jarabawa ba. Shafin ba na gaske ba ne, kawai web app ne suka haɗa shi 'yan damfara. Saboda haka sai a kula sosai da sosai. Kuma da Allah a yi ƙoƙari a yaɗa bidiyon nan, domin ta haka ne mutane da dama za su ƙara sanin ita wannan hanyar ba da gaske ba ne, saboda kada a je a yaudari mutane ko da ma ta misali biyan kuɗi ma su ɗau wani information ɗin naka, ga wannan ya fi ma hatsari fiye da 500 ɗin da za ka biya. To bari mu je shafi kuma na gasken da suka shi, yanda na gasken yake. Shafin N-Power na gaske wannan kenan. Misali wannan idan muka buɗe shi, bari ku ga shi shafi na gasken yanda yake. Za ku ga akwai bambanci sosai da wancan da kuma shi wannan na gasken. Saboda haka to kun ga yanda shafi na N-Power na gasken yake. Idan ka shigo shi ma ga inda za ka gani. To misali ma inda aka yi close, ka ga yanayin cikin shafin, kan ga yanda yake. To da bambanci ma da nasu. Akwai bambanci sosai da sosai. Kawai sun kwafi irinsa ne, sun je sun yi amfani da shi domin su yaudari mutane. To saboda haka sai a kula, wannan shine shafi na N-Power na gaske, kuma wancan wanda suka yi shafi ne na 'yan damfara. Saboda haka sai a bambance. Da ka ga link ɗin, to ka duba ka gani, shin wannan ka gani idan an turo ma an ce kai, in ma ka ji an ce a turo, an turo a yi jarabawa, to ba su ma ba da damar a yi jarabawa nan ba. Wannan shine shafi na ƙaryan gashi nan, sannan wannan shine shafi na gaskiya. Saboda haka sai a kula sosai da sosai.
Allah Ubangiji ya kare mu daga faɗawa sharrin waɗannan masu zaluntar mutanen. Ƙarshen wannan bidiyo kenan. Allah ya sa mu dace. Na gode.